Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce za su ci gaba da yin iya ƙoƙarinsu wajen inganta rayuwar 'yan Najeriya har zuwa lokacin da za su kammala wa'adin mulkinsu. Ɗan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya ce zuwansa Kano a yau babu abin da yake son ya yi sai rawa, don haka yana son a kunna masa kiɗa. Tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya musanta labarin ƙanzan kuregen da ake yadawa cewar wai ya goyi bayan zaɓin da Obasanjo ya na Peter Obi a matsayin wanda ya dace da mulkin Najeriya. Yana mai cewa shi ba shi ma da shafin wallafa bayani a manhajar Twitter. Tawagar Majalisar Kansilolin Ƙaramar Hukumar Sumaila sun dankwafar da shahadar jam'iyyar APC tare da komawa gidan waraka a cikin jam'iyyar NNPP. Suna masu cewa sun gaji da kiwon makahon kare suna datsa masa ciyawar da ba za ta yi amfani ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. A wannan rana babu babban labarin da ya fi ɗaukar hankali fiye da ziyarar da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar APC Jagaban Bola Ahmed Tinubu ya kawo jihar Kano domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe da kuma bayar da tutar takara ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda a harabar taron da aka yi a ɗakin taro na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata aka saurari jawabai daga manyan baƙi da suka zama fitattu a da'irar mulki da kuma ƙulle-ƙulle a siyasar Najeriya. Jawabin Bola Ahmed Tinubu da a mahangar wasu ya kamata ya zama mai cike da manufofi da kuma irin dabarun mulki da zai zo da su fiye da na waɗanda aka gani a baya idan ya samu dama, sai ya ƙare da zayyano alƙawura cewa zai albarkaci mutanen Najeriya da hidimar mulki kuma zai cika alƙawari. Amma fa kafin haka sai da ya fara da cewa shi fa zuwansa Kano a yau ba abin da yake son ya yi face rawa, don haka a kunna masa kiɗa.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Today, I've come home to Kano. All I want to do is dance. I want music.
Tinubu bayan budewa da sunan mai duka ya ce ko da na zo Kano a yau babu abin da nake son yi face rawa, don haka a sakar mani sauti. Tinubu ya ce, na gode Kano, Allah zai ba ku albarka, zan muku mulki na daidai da zaman lafiya da yalwar arziki. Zan muku hidima, zan yi wa 'yan Najeriya hidima, kuma zan cika alkawarin da na ɗauka a koda yaushe. Allah ya albarkace ku. Na gode.
Na gode sosai.
Jagaban Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kenan, ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar APC. To amma jin iya wannan guntun jawabi bai zo da mamaki ba, domin tun da farko a nasa jawabin ɗan takarar da zai yi wa Tinubu mataimaki, wato Sanata Kashim Shettima, ya ce sun riga sun gama komai fadaman. Tinubun godiya kawai ya shirya yi wa Kanawa, a da haka ganin irin tarbar da aka yi musu a wannan jiha ya tabbatar musu da cewa shiyar arewa maso yamma, musamman jihar Kano, ta jam'iyyar APC ce. Kuma da zarar an ba su dama ba za a yi da na sani ba, domin za su tabbatar da kammaluwar wasu muhimman ayyuka da za su inganta makomar mutanen arewacin Najeriya.
Kun nuna mana soyayya, kun tabbatar Kano ita ce cibiyar Arewa, a Kano ake ɗauka alkiblan siyasan Arewa. Muna mika godiyanmu ta musamman ga shi Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi party chairman da duk manyan 'yan siyasan mu ta jihar Kano bisa ga kyakkyawar kyauta Aka yi mana. Bugu da kari jama'a, muna tabbatar muku insha Allah in Allah ya ba mu mulki, AKK gas line ɗin Kano daga Ajaokuta Kaduna Kano insha Allah za a kammala. Insha Allah za a kammala hanyar expressway daga Kano zuwa Abuja. Bugu da kari, railway line da zai tashi daga Kano ya bi ta Jigawa ya je Daura har ya je Niger, insha Allah shi ma za mu kammala. Economic city da aka yi niyya ai a Kano, insha Allah za mu tabbatar, don Kano ita ce Arewa, Kano ita ce Najeriya. Muna gode muku, muna gode muku. Don Allah ranar 25 a fita kwanmu da kwarkwatanmu mu zabi Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban kasan Najeriya.
Sanata Kashim Shettima kenan, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Bulaguran nasu dai zuwa Kano ya samu rakiyar jigajigai irin su gwamnan Plateau Simon Bako Lalong, wanda shine daraktan yaƙin neman zaɓe, da kuma gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC, sai ko shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Ahmed Lawan. Amma duk da hakan, kwamitin yaƙin neman zaɓen da ita kanta jam'iyyar ta APC har yanzu bata rabu da 'yan kunji-kunji na rigingimin cikin gida ba, domin ko a baya-bayan nan akwai rahotanni da suka ce wasu jigajigai sun dankwafar da kwamitin yaƙin neman zaɓen, wasu kuma sun ma fice daga jam'iyyar ɗungurungum, wanda kuma ko da tafiyar za ta yi daidai, a cewar hadiman jam'iyyar PDP irin su Umar Ɗanjani Hadeja, talaka ba zai sake yin kuskuren zira hannunsa a ramin maciji karo na biyu ba, domin ɗan takarar APC ɗin Tinubu ba shi da abin faɗe a yaƙin neman zaɓe illa kwaikwayon shugaban da ke mulki a yanzu, cikin wata alama da ke nuna cewa tusa dai ta ƙarewa bodari.
Irin batutuwa da alƙawurruka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a zaɓen 2015 su ne yanzu duk inda Tinubu ya je haka yake faɗa. Ya ce za su kawo wuta, za su tabbatar da ruwa, za a yi tituna, za a jawo ruwan River Niger, za a yi waye. Duk wannan abubuwan da Buhari yake faɗa shi yanzu Bola Tinubu yake faɗa a wurin kamfen. A yanzu abin da ɗan takarar jam'iyyar APC na ƙasa bai faɗa wa 'yan Najeriya ba shine bai gaya mana cewar akwai man fetur a arewa ba, shi ma zai haƙo shi da ya hau. Kuma bai ƙarasa gaya mana ba cewar wutan Mambila ga ta nan yanzu yanzu zai ƙarasa ta. Kuma abu na ƙarshe da bai gaya 'yan Najeriya ba shine zai ɗaye fatar 'yan Najeriya ya sa musu sababbin fata. Amma su 'yan APC, na faɗa, idan yaudara kake so a koya ma ka zo APC, ko ƙoƙarin yadda za ku jefa mutane a talauci da yunwa, duka zo jam'iyyar APC. Duk abin da ba shi da amfani a Najeriya, jam'iyyar APC ta tanade shi. Shine daɗin da muke ji al'umma 'yan Najeriya suka gane. Kuma na tabbatar ma da cewar zaɓen da za a yi shi watan gobe, za mu koya wa APC hankali.
Alhaji Umar Ɗanjani Hadeja kenan, hadimin siyasar gidan tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Sule Lamido. Kalaman nasa kuma na zuwa ne a gabar da har yanzu kura ta kilafawa a dangane da buɗaɗɗiyar wasiƙar nan da tsohon shugaba Chief Olusegun Obasanjo ya rubuta wa matasan Najeriya kan wanda ya kamata su zaɓa a 2023. Tuni dai aka jiyo tsohon shugaban Najeriya a zamanin mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida na bayyana cewa an samu masu kutsan ɓata suna da suke neman shafa masa kashin kaji wajen ƙirƙiro shafin Twitter da wani suna mai kamanceceniya da nasa, tare da wallafa batun goyon bayan tsohon shugaba Obasanjo akan goyon bayan da ya nuna wa Peter Obi na jam'iyyar Labour na zama wanda ya fi dacewa ya karɓi mulkin ƙasar nan a babban zaɓe da ke tafi. Babangida ta bakin mai magana da yawunsa ya ce shi gaba ɗaya ma ba shi da wani shafi da ya buɗe a manhajar Twitter, don haka babu inda ya goyi bayan Obasanjo kan wancan tunani nasa. Shin wai cikin masu neman mulkin na wannan lokaci akwai wanda talakawa za su iya yi wa kansa adalci wajen zaɓensa, ko dan shi ma idan ya hau ya yi wa jama'a adalci? Kalaman injiniya Ibrahim Haruna Soba na ɗauke da amsar wannan tambaya, cewar an bar kari tun tubani.
Saboda al'umma sun baro shiri tun baya, mun daɗe muna musu magana cewa ya wajaba a kansu su natsu, su sami amintattun mutane su mai da su shugabanninsu wanda su karan kansu suka zaɓa. Amma saboda sun raina kansu da kuma dahuwan da suka yi, ba su mai da hankali akan wannan ba. Yanzu a cikin shugabannin da ake magana, ana magana ne na manya-manyan fati irin su PDP, irin su APC, kamar a nan Kano ana maganan NNPP. Su ne irin parties ɗin da ake magana wanda duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi yasa a cikin masu neman shugabancin ma, kamar ka ɗauki PDP da APC. Wannan sai ya manta cewa yanzu yana PDP ne ko a'a yanzu yana APC ne, ko su kuma mukarraban su kaji suna magana ana ganin shi kamar su da baka. Ba su da baka ba ne, saboda al'amarin bin da yake gaban su ba al'amarin al'umma ba ne. Kuma al'umma ta san haka, duk wanda zai gaya ma kansa gaskiya ya san haka, amma sai ake rakiya saboda jama'a sun raina kawunan su. To ta yaya ne zaka yi tunanin wani al'amari sabanin abin da muke ciki ya wanzu?
Kenan ba za a samu gyaran ba nan gaba, babu shugaban da watakila za a iya zaɓa ɗin ya adalci.
A yanzu dai wani al'amari ne mai wahala matukan gaske, saboda ai aƙidar iri ɗaya ce, mutanen su kenan, kuma yasu yasu suke kayan su, da su yasu suke jujjuya al'amuran mulki a tsakanin su.
Kenan ba haske game da goben mu?
A'a, tuwo ba za mu ce babu haske ba, al'amari na wajen Allah, amma an ce kyakkyawan juma'a tun daga ranar Laraba ake hangenta.
Injiniya Ibrahim Haruna Soba, babban jami'i daga dandalin Quantum Initiative masu haskawa jama'ar ƙasa hanyar zaɓen shugabanni na gari. Koma dai wani irin yanayi ake ciki, dole a ci gaba da nazartar motsin 'yan siyasar a wannan gaba da suke tsaka da neman sanyawar albarkar talakawa, wanda ko a ci gaban motsin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan Jigawa na PDP Mustapha Sule Lamido da ke yi. Mun jiyo tattakin da aka yi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santarakin Dutse, har ma a lokacin Alhaji Audu Katako ke cewa zagayen nasu na yin jana'izar jam'iyyar APC ne.
Wannan shekara shekara ce mai haske mai annuri. Jam'iyyar PDP za ta cinye zabanta gaba ɗaya ƙasar. Wannan abubuwa da muke, mu je wannan mazaba, mu je wannan mazaba. Muna jana'izar APC ne a wannan karamar hukuma kuma a wannan jiha. Kuma da ƙasa baki ɗaya. 2015 haka suka yi mana ko? Muna da gwamnatin da komai da kuɗin namu, Allah ya karɓi mulki ya ba su. To su ma yanzu akan gudun kaddara, to sun gaba da kaddara. Zaɓe sun faɗi an gama. Kuma mu yan PDP, mai gidan mu Sule Lamido bai koya mana tsoro ba. Amma bai koya mana cin mutunci ba. A zauna lafiya da mu shi ne magana.
Alhaji Audu Muhammad Katako kenan, jigon siyasa a jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Sai dai PDP a jihar Kano da alama motsinta na samun nukusani, har ma magoya bayanta irin su Alhaji Janagoda ke shiga sharu ba shanu wajen yin tsokaci akan fitar Yusuf Babangida Dawo Dawo daga NNPP zuwa APC Gandujiya, cewar su daman fa a PDP ba sa buƙatar kowa tunda rikicin kansu ya ishe su.
Duk wani wanda rikici ya kama a wata jam'iyya kai ya to jam'iyyar PDP, domin mu ma muna cikin rikici. Domin yau muna kotu, gobe muna kotu, a nan Kano ma ba mu san waye dan takara ba. Na samu labari aka ce wai Yusuf Babangida ya fita daga jam'iyyar NNPP, daman ba dan NNPP ba ne, dan Gandujiya ne. Domin in ka kalli hular, ai bai je da wata hula wadda zai nuna shi dan Kwankwasiya ba ne. Mu Allah ya taimaki jam'iyyar Kwankwasiya, domin ga su Alhaji Kamalu Maliya, Maliyan Gwale, shugaban matasa na karamar hukumar Gwale, da zaman auzuna da tashin su ɗaya ne. Mai girma Yusuf Babangida Dawo Dawo a gaida gida.
Ma dan majalisa guda ya fita ku dinga cewa wai ba wani.
Malam, 2011, 2015, 2019 shi kadai ne a karamar hukumar Gwale, ba kowa sai shi, an ki a bashi takara. Ya tafiya sai ya je duk inda zai je mana.
Ba sanin darajarsa ba ne ba ya sanya ake
An ki a san daraja tun da Ganduje ya rabu da Rabi'u Musa Kwankwaso, dan wani Dawo Dawo ya fita, ina ruwan wani da fitarsa?
Hakan ba zai haifar da matsala ba.
Kai billahi azimu na fi Dawo Dawo muhimmanci a gurin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
A matsayin ka
A wajena na shugaban karɓa karɓa na ƙasa.
Matashi Alhajiji na Goda kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Sai dai kuma a yayin da APC ke murna da samun karuwar mutane irin su Babangida Dawo Dawo da kuma wannan gangami na motsa siyasa da ɗan takarar shugabancin ƙasa Tinubu ke yi a jihar Kano. Su kuwa kafatanin mambobin majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Sumaila ne suka sauya sheƙa daga APC ɗin zuwa NNPP, siyasar gidan waraka a yankin Kano ta Kudu, wanda jagoran tawagar tasu, shugaban masu rinjaye na majalisar ta kansiloli Honorable Mustapha Yandi, ke bayyana dalilai na ɗaukar wannan mataki.
Dalilin barin wannan jam'iyya da muka yi shine matsin lamba da muka yi samu daga gun shi mai girma ciyama. Ya ɗauke mu kaman 'ya'yan bora, ya banzantar da mu a matsayina na house leader, wanda ni ba zan ma iya tuna lokacin da muka ɗauki dogon lokaci ba ma waya da shi ba. Saboda haka ya kira mu mu cewar ba 'yan jam'iyyar APC ba ne, alhalin da mu aka yanke mata cibiya tun daga Zamfara a gefen titi na kwana lokacin tun ƙasa tana zaune lafiya. To gashi yanzu mu muka zo muka ɗora shi. Ka san ita kaman ya ce in ka sake ta saki uku ba inda za ta nema sai gidan ubanta. Saboda haka ya sake mu saki uku, mun tafi gidan ubanmu har mun yi idda, mun ɗaura aure da jam'iyyar NNPP da.
Honorable Mustapha Yandi kenan, kansilan mazaɓar Sumaila cikin gari, sabon ɗan jam'iyyar NNPP. Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila dai shine ya karɓe su da shaidawar ɗan takarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, har ma a lokacin yake tabbatar da cewa daman APC ba wajen zama ba ne.
Your Excellency, kamar yadda ka gani, tsarinmu ne na karamar hukumar Sumaila Local Gamma. Kawunsilolinmu ne guda 11 da sakataren karamar hukuma wanda suka yanke shawarar ajiye jam'iyyar APC da haɗuwa da mu a cikin jam'iyyar NNPP. Your Excellency, wannan shawara tasu ta biyo bayan zama da muka yi da su na amana shekara da shekaru, kuma tsakanin tsarinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama suka samu kansu a cikin wannan gwamnati. Daga wancan lokaci da muka shiga NNPP zuwa yanzu, na farko sun yarda cewa jam'iyyar tana da nasara. Na biyu, sun yarda ni a matsayina na jagora da sauran shugabanninmu sun fahimci akwai amana da girmamawa, kuma sun fahimci in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka zama gwamnan jihar Kano, to tabbas karamar hukumar Sumaila za ta mori wannan abun alkhairi.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma a gabar da suke samun wannan karuwa, wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC irin su A Baba Kofar Mata suna ganin cewa ya kyautu su shiga faɗan siyasar wancan yanki na Kano ta Kudu, ko ba komai talakawa sa fahimci gaskiya dangane da nagartar Sanata Kabiru Ibrahim Gaya a sha'anin wakilci.
Al'umma masu zaɓe na Kano ta Kudu local government 16 suna ƙoƙarin tabbatar mana da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ta hanyar zaɓe. To wannan abu da kuka yi, waldan waldan, Allah ya saka muku da alheri saboda aikace aikace da ya kawo bila adadin.
Amma su al'ummar Kano ta Kudun ba su da baki ne sai kai ka zo ka yi magana a madadin su?
Ai ni dan kwamitin yada labarai ne na mai girma gwamna a harkar Gawuna Garo da kuma mai girma dan takarar shugaban ƙasa Tinubu. Saboda haka muna da dama mu shiga ko ina mu zaluko aikace aikace da alheri da ni'ima da kuma ta gomashin demokradiyya da Kabiru Ibrahim Gaya shi muka sani a Kano ta Kudu a matsayin sanata.
Amma baka ji har akwai 'ya'yan jam'iyyar taku ta APC da suke ganin lokaci yayi da za a canja shi da dan wata jam'iyyar?
Wannan kuma mutane ne waɗanda kuma suke angulu da kan zaɓo wanda kuma za su yi antifati, amma duk ɗan jam'iyyar APC na Kano ta Kudu da jihar Kano da Najeriya, jam'iyyar APC za mu zaɓa daga sama har ƙasa.
Ba gaza sa kuma suka gani.
A'a, ai Kabiru Gayan ai dambu in ya yawa baya jin mai. Kabiru Ibrahim Gaya ba zai yi a ce ya wadatar da kowa ba, amma gwargwadon iko Kabiru Gaya waldan waldan a zaɓe 2023 ku zaɓi Sanata Kabiru Ibrahim Gaya.
Alhaji A Baba Kofar Mata kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. APC da ƙungiyoyin yaƙin neman zaɓe suke ta aiki tukuru domin ganin sun kai ga gaci, har ma a lokacin wani taro da ƙungiyar Tinubu Gawuna Garo suka gudanar domin yin tattakin mutane 10,000 a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Makajiyo shugaban ƙaramar hukumar Honorable Awwal Lawan Aramfosu na bayyana irin shirin da suka yi.
Wannan zaɓe da za a yi na 2023 ba zaɓe ba ne na Bola Ahmed Tinubu, ba zaɓe ba ne na Nasiru Gawuna, ba zaɓe ba ne na Iya Zaura, ba zaɓe ba ne na Nasiru Alamar, ko ba zaɓe ba ne na Honorable Aminu Umar Faruk ba, ko ba zaɓen a Kosu ba ne, zaɓe ne namu ne baki ɗaya. In an ci zaɓe duka mun ci zaɓe, a tashi a yi aiki ka'in da na'in, kuma kowa ne muke tare da shi a nan wajen muna da data ɗin shi. Suna, akwati, lambar wayarsa da lambar PVC ɗinsa. Kowanne mun gaya mai yana da abin da zai yi gori gobe an kafa gwamnati ba a taimake shi ba ko ba a yi wani tsari da ya taimaki unguwarsa ba ko kuma mazaɓarsa. Saboda haka muna ganin yanzu lokaci ne da za biya mai girma gwamna bikin da ya mana da ya ba mu ɗan a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Ba wai ga shugaban karamar hukumar Nasarawa Awwal Aramfosu kaɗai ba, shi ma shugaban jam'iyyar ta APC a wannan yanki Honorable Salisu Ayo Gawuna ya ce idan lokaci yayi za a ga tasirin magoya baya wajen dangwalen ƙuri'a, tunda an ce yawan mutane shine kasuwa ba wai tarin rumfuna ba.
Mai girma Jiji, ina son gaya maka waɗannan matasa da suke mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Nasarawa 'yan APC ne 100%. Duk waɗannan mutane akwai data ɗinsu da sunansu da lambar wayarsu da lambar katin zaɓensu da kuma duk abin da aka ma waɗannan da ka gani, kuma kowanne a cikinsu ce zai samu mutum biyar wanda zai zaɓe. Wanda na tabbata idan ka haɗa wannan ƙuri'un ba ƙaramin ƙuri'u ba ne. Kuma ina son tabbatar maka Jiji cewa in Allah ya yarda Nasarawa local government za ta fi kowace local government kawo ƙuri'a da yardar Allah. Kuma ina so in gode wa shugabanninmu da dattijawanmu da matasanmu da mata da irin goyon baya da solidarity da suke ba ɗan takarar gwamna da kuma jam'iyyar ne. Kuma kullum a cikin aiki muke, babu dare ba rana.
Honorable Salisu Ayo Gawuna kenan, shugaban jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Makamacin wannan taro muka jiyo ƙungiyar Northern Young Professionals for Tinubu na gudanarwa ƙarƙashin jagorancin shugaban tafiyar Honorable Abdullahi Tanko Yakasai domin rantsar da coordinatocin ƙungiyar a ƙananan hukumomi 44 na Kano, wanda a lokacin taron sakataren ƙungiyar Honorable Muhammad Waziri ya ce za su yi aiki tuƙuru bakin rai bakin fama.
Ina so in ƙara muku ƙarfin gwiwa da cewa a duk faɗin arewacin Najeriya da NYPT take ƙoƙarin yaƙin nemawa mai girma Bola Ahmed Tinubu goyon baya a ƙasar nan, babu inda yake da jama'a da kuma ainihin chapter ɗin da muke alfahari da shi kamar chapter ɗin Kano, saboda su ne kan gaba wurin duk abubuwan da muke yi, saboda mutanen Kano an san su da hazaka, an san su da wayewa irin ta siyasa da kuma sanin abin da suke buƙata da son kawo ci gaba a cikin al'umma a cikin arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Kafin ka samu jiha da take da irin ci gaba kamar Kano State babu. Muna so mu tabbatar muku da cewa wannan tafiya da muka hau tafiya ce mai nasara. In Allah yarda, daga sama har ƙasa APC za ta sake yin tasiri a Najeriya.
Kammala jawabin Honorable Muhammad Waziri ɗin, sai guda cikin waɗanda suka karɓi rantsuwar, Honorable Sufiyanu Baba Tarauni, ke faɗin cewa su fa tamkar 'ya'yan mai tatsi ne suke muddin wajen biyayya ne da kuma yanke hukunci kan makoma.
Duk wanda gani an bashi coordinator NYPT a nan gurin a zaune, ciyaman ne na tsohuwar jam'iyyar CPC a local government ɗinsa. Tun 28 February 2010 muke haɗa har yanzu. Na Minjibir ya mutu, mun sa mataimakinsa. Na Geza ya mutu, mun sa sakatarensa. Na Doguwa ya mutu, mun kawo sakatarensa. Ina tabbatarwa da coordinator na ƙasa Abdullahi Tanko Yakasai cewa duk wanda ya gani a gurin daga sakatare zuwa coordinator jangwarzo ne a local government ɗinsa. Idan ya ce ihu, fili za a bashi kawai. Mu mun faɗa, an ga shaida a Nasarawa, kuma an gani a Tarauni lokacin CPC local gama 44 kafin 12 in Allah ya da mun ci zaɓe na shugaban ƙasa da sanatoci da rep, domin duk wanda ya gani a nan mu kamar 'yan tatsi ne muke, musamman mu 'yan tsohon CPC. Idan aka ce a yi nan, to nan zai yi.
Honorable Safiyan Babata Rauni kenan, ɗaya daga cikin ko'odinatocin ƙungiyar Northern Young Professionals for Tinubu a ƙananan hukumomin jihar Kano. Duka dai kan motsin da ya shafi jam'iyyar APC da mabiyanta, ita ma ƙungiyar Madubi ƙarƙashin jagorancin Dr. Naziru Datti ya sayyadi jagoran ilimin Kano, ta ci gaba da kai ziyara ga masu tallafawa APC irin su Alhaji Hamisu Jangau, wanda a lokacin Umara Gyaɗe-gyaɗe ke fayyace nagartar Jangau.
Alhaji Hamisu Jingau, kana ɗaya daga cikin manya a cikin jam'iyyar nan tamu ta APC. Taimakon da aka saba muke fata da Allah a daɗa ƙara ninkawa. Allah kaɗai ya san inda sunanka ya je. Zaɓuka nan ba da jima ba, bai wuce kwana 50 da kaɗan da za a gudanar da shi ba. Dama shi kansa shugaban jam'iyya a cikin mazaɓa da yake ɗan kuma cikin ƙaramar hukumar ne, kuma ya san irin abubuwa na alkhairai waɗanda kake gabatar da shi ga al'umma. To kuma a ga lokaci ya daɗa ƙara dawowa, muke fatan Ubangiji Allah ya ƙara riko da hannunka, abubuwa na alkhairi da kake yi ka daɗa ƙara buɗa su, ka tabbatar da su, mu ga jam'iyyar mu ta APC musamman ma a Gwale a kaso 100 a ce sama da kaso 75 jam'iyyar APC ce.
Kammala jawabin Umara Gyaɗi-gyaɗi, sai shi ma Alhaji Hamisu Jingau ɗin ya fara mayar da jawabi, yana mai bayyana cewa nagartarsa da ta jagororin ƙungiya irin wannan tarayya ce kan ayyukan alheri domin inganta rayuwar jama'a, kuma za su ci gaba da yin hidima kamar yadda aka san su a kai ko don ɗaga darajar jihar Kano.
Ina matuƙar godiya ga wannan ƙungiya Madubi, musamman shugaban ƙungiya Dr. Naziru ya sayyadi. A ƙaramar hukumar Gwale wata dirka ce, musamman an ka zo maganar ilimi da taimakawa yara, to ban tsammanin Dr. Naziru yana da na biyu a ƙaramar hukumar. So 100 za a je, ya sayyadi zai taimaka so 100. Lallai wannan ziyara da aka kawo min ziyara ce ta zumunci, kuma na ji daɗi. Allah ba ku ladan wannan ziyara. Kamar yadda aka yi magana akan ɗan takara na jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma mataimakinsa Kwamanda, to lalle tane ne na Allah. Kuma mu ma 'yan kasuwa muna shirye da mu ba da dukkan haɗin kanmu domin a ciyar da jihar Kano.
Alhaji Hamisu Jingau kenan, jigon siyasa a jam'iyyar APC Kano. A wannan gaba ne kuma kwamitin matasan 'yan kasuwa na Kano ta tsakiya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umar Ladiyo da sakataren sa Honorable Usman Nagoda Ke gayyatar 'yan kwamitin da kuma ko'odinatocin kasuwanninsu zuwa taro na musamman da babban daraktan yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo 2023 a ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC da ke kan titin Club Road a gobe Alhamis 5 ga watan Janairun sabuwar shekara da ƙarfe 11 na safe. Wannan dai sanarwa ce mai ɗauke da sa hannun PRO Alhaji Manir Yunusa Usman Dandago. Idan muka sake komawa jam'iyyar NNPP kuma, a nan mun karɓi bakuncin Ibrahim Mu'azzam sanata ne, yana mai bayyana cewa daman fa nagartar ɗan takararsu na sanatan Kano ta tsakiya Rufa'i Sani Hanga a bayyane take, musamman la'akari da hangen nesan sa, wato tsinkaye irin na masu tunanin makomar al'umma.
Da haka zaɓen irin waɗannan mutanen a matsayin sanatoci, mutanen da suke tunani daga ƙirjinsu ba tunani daga goshi ba, abu ne wanda zai zama abin alfahari, kuma shine zai zama tushe na ci gaban wannan mazaɓa ta mai albarka.
Al'ummar Kano ta tsakiyar suna cewa me ya manta ne a lokacin da yake wakilci, yanzu yake so ya koma ya je ya ɗauka.
Ka je ka ga kasuwar Fani sau ta duniya da Rufa'i Sani Hanga shine ya ƙudurin gabatar da ita a wancan lokacin. Yau mutanen da suke cin abinci a wannan kasuwa sun fi mutum 12,000. Shine mutumin da ya fara iban matasa 'yan Kano Central ya kai su Lagos aka koya musu gyaran GSM, wanda wannan ya zama sanadiyar haihuwar kasuwar waya. Yau duk wanda yake gyaran waya da wanda ya ci abinci da waya a arewacin Najeriya gabaki ɗaya, Rufa'i Sani Hanga yana da wannan ladan domin shi wannan aikin. Kallo kogin da yake garin Minjibir, Rufa'i Sani Hanga shine wanda ya yashe shi. A da kogin nan yana cinye gidaje, yana jawo barna kala kala, amma ayyukan da Rufa'i Sani Hanga ya a wannan kogin, yau sai ya zamto an samu amfanin da duk wanda yake cin dankali mai kyau daga wannan kogin yake samu. Irin wayannan ayyukan kaɗai sun isa Rufa'i ya tawassuli kuma mu ƙara zaɓarsa.
Ibrahim Mu'azzam sanata kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a jihar Kano.
Gautan fada da hujja, ba gautan fada da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Aji da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.